Da wani aboki na kira ne ke cewa, "Warkal, kwanan nan naga wasu abubuwa naka duk suna caccanja, anya ba wani abu ne ya faru ba?" To abu ɗaya na faɗa mai shine ya kamata mutum ya tsaya wa kanshi nasiha kuma ya gaya wa kanshi gaskiya. Da ni da kai muna zaune a cikin unguwanni na mutane, ba mu da escort, ba mu da wani special protection wanda yake kare mu. Duk inda ka kai da ƙaunar Tinubu, Tinubu zai ɗauki kai ka kabila ba. Da shi da 'ya'yan shi da sarkan suna nan sun kulle kansu, ba ma shi ba, da dukkanin waɗannan sanatocin, ministocin nan da dukkanin ma sauransu. Amma kai ka tsaya ka duba kanka, wa yake gadon ka sai Allah? Su waye a gefen ka? Su waye makotanka? Ya alan da al'umma suke ciki? Mun wa Tinubu kara tun akan issue na zanga-zanga da sauran wasu abubuwa, amma shi bai mana kara ba. Wanda nake faɗi, halin da ƙasa take ciki yau, duk yadda ka kai da kara Tinubu, dole ne sai ka zo ka yi ƙarya, ya zo ya haɗa ka da mutanenka, ya haɗa ka da abokananka, ya haɗa ka faɗa da al'ummar gari. Kuma shin idan an tafi aka, to ina waɗannan malaman da suka zo suka tallata Muslim Muslim? Ya kamata dukkaninsu mu ga muryoyinsu gurin gaya wa shugabanni gaskiya, da san wasu kawo kan mambari suka tallata Tinubu, saboda wannan shine abin da ya kamata musulmi ya yi. Shi yasa Qur'ani ya ware mana illal ladina tabu wa aslahu. Ai kai ka fito ka ce a zaɓuwa ne, zai yi kaza, zai yi kaza, zai kaza, sai wannan ya zo ya kasa yin kaza, ya kasa yin kaza. To ya kamata na farko ka zo ka ba mutane haƙuri, sannan kuma ka baranta kanka da shi, sannan ka yi mai addu'a da fatan alkhairi, tunda daman ba wai kana kishi ba ne ba, a'a, kana kishi ne dan halin da yake sa mutane a ciki. To dole ka zaɓi al'umma ka idan kai ka zama adali. To yanzu a hakan nan duk wanda kaga yana yaban wannan tsarin, kamar tallan gunkin Annabi ka kai da kake zama a cikin mutane, within 2 meters away from your house, duk al'umma ne suke fama, suke kuka, teburin mai shayi, cikin mota haya, makarantu, asibiti, kowa yana kuka, kuma kai saboda baka da imani ka ce ana daidai. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Idan ba za ka zo ka ba wa mutane haƙuri ba, to bai kamata ka kara azzalumin da ke zaluntarsa ba, dan ba wa azzalumi kariya shi ma zalunci ne. Ka bari mutane su expressing din grievance nasu, ko zai je ya gyara. Amma ka fito ka ce a'a ka fasa, to wannan baka kyauta ba. Kuma 2027 zaɓen da za a yi is not all about a kori jam'iyyar ka ba ɗaya, a'a. Ai ko baka tsoron Allah, ka san cewa gwamnan Zulum mutumin kirki ne. Kowa ya san cewa su Bago ai mutanen arziki ne, gwamnan Niger State. Bara ka kalli Kaduna State ka ce Uba Sani baya aiki, ba shi tausayin al'umma shi ba. Ba kuma sai ka zo jihar Kano ka kalli Injiniya Abba Kabir Yusuf ka ce shi ma ba mutumin kirki ne, domin yana iya bakin ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya dora mashi. Idan ka je Zamfara ka kalli da Dauda Lawal Dare yake ta ƙoƙari akan harkar insecurity ɗin nan, ka san is really trying. To ka je Bauchi ka gani, Kaura yana ta gyaran makarantu, yana gyaran asibitai, yana ta yin hanyoyi. Ka je su Jos ka gani, an samu zaman lafiya. Gwamnan was in PDP, amma an samu zaman lafiya. To abin da ya kaso talaka su gane, ko a jam'iyyar shaidan mutum yake, Tinubu shi ya muku laifi, to ku single handling ɗin shi, ku voting ɗin shi out. Ku duba gwamnan ku da yan majalisun ku da sanatocin ku. Wallahi idan mutanen kirki ne, ko a jam'iyya suke, ka zaɓe su, domin problem ɗin is not about party, it's individual mindset. His mindset yana faɗa mishi ya fi ƙaunar Lagos akan arewacin Najeriya. Sannan kuma shi wato wani mulki ake na capitalism, mai kuɗin ma kuka yake, to ba talaka. Da haka ya zama dole 2027 talakawa ku tsaya ku kanku da natsu. Kar wani tsautsayin APC ya sa ku zo ku ce za ku yi wai PDP ko jam'iyyar daga sama har ƙasa. Daga sama har ƙasa aka zaɓo APC, ga suna suna gallaza mutane azaba. Da ɗan banza da ɗan kirki ko ya samu ticket. Da haka kowa ya tsaya ya duba wakilin shi, me yake yi, yana kare interest ɗinka, yana aikin da aka zaɓe shi. Idan yana yi, falillahi alhamd. Idan baya yi, ka zaɓi wanda ya cancanta. Ku tsaya tsayin daka, ku kasa, ku tsare, ku tabbatar cewa kun canja su. Wannan shine. Amma ba wani magana wai APC, PDP, a'a. Wallahi wannan problem ɗin na shugaban ƙasa ne. Idan ya so zai gyara ƙasar nan. Da me al'umma za su ji da tsadar rayuwa, da kulle musu boda, da rashin tausayi, da rashin imani? Ka kalli 'yan Najeriya, ban ɗan Najeriya ko a mafarki bai taɓa tunanin cewa za a sai mai ₦1,000 ba, amma haka 'yan Najeriya suka siya, ko babu wanda ya maka zanga-zanga. To ya kamata ka dinga tunawa, kuma ku dinga tuna, ku dinga tuna mai al'umma sun mai addu'a da fatan alkhairi. Wallahi har gobe ina kan buƙata, na yarda cewa Buhari ya fata fata da ƙasa, amma sai a ba a hankali gurin kama matakan gyara. For 2 years ɗan Najeriya yana siyan mai da highest is highest a highest, amma ba a gyara Fatakwal ɗin refinery ta Fatakwal ba, ba a gyara ta Warri ba, ba a gyara ta Kaduna ba. And we are still borrowing kuɗi every day and night, we are still borrowing. Kuma wani tsadar rayuwa ta yawa dai. Ina IGR ɗinmu? Ina kuɗin mamu? Ina kuɗin fuel subsidy da aka janye? Why are we still borrowing? Na ji an ƙara albashi from 3 1% ya koma, let's say, 4%. Mun yarda da wannan, amma still me amfanin borrowing ɗin kuɗin? To then sai a yi reverse back. Idan cewa halin da rayuwa take ciki, saboda ka ƙara albashi sa kake imposing ɗin talauci, kake kaga mutane, but dawo da mu inda muke. Ai da mun san inda muke, mu dalar mu was 470, 450, man mu was 180 something. To dawo da mu a cigaba da rayuwar a haka. A haka Buhari ya rayuwar shi, a haka Umar yayi, a haka Goodluck yayi.
Amma your policy is very hard, ko ina complaining ake yi. Da haka muna roƙon Allah ya ganar da wasu daga ciki, dan ba yanda za a yi Tinubu zuwa an faɗa da mutane babu gaira babu dalili. Kana da masoya suna ƙaunarka, amma daga sun ga kai son zuciya, wasu kira ka su maka nasiha, wasu kuma su zage ka. Akan me? Ba ka da escort, babu kada mai kare ka sai Allah. Sai ka daka ta azzalumin da shi yana da wanda yake kare shi. Wallahi yan media, ku ba hankali. Wato zan wa 'yan siyasa nasiha, bacin kuma in musu nasiha, kuma in tunasantar da su cewa wallahi su bar mutane suna cikin talauci a lokacin da buƙata ku ta siyasa ku zo ku ɗebo su ku yi bangar siyasa da su. Na rantse da Allah, manzo Allah ya gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatin. Wallahi sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ku, kuma kulawa ce Allah ya ba ku domin ku kuke jarraga mara al'umma a irin wannan lokacin da to ta ina ma za ku fara? Ko duba abin da mutane suke faɗa, wai an ce Najeriya wai sai Tinubu. Ku ji dan Allah dan Annabi, dan Allah ku ji abin da suke, wai Najeriya sai wani Tinubu, Tinubun da ba a zaɓe shi a Lagos ba, amma kullum ta Allah important ɗin Lagos yake gani yake ma ya mai ta super state. Ku ji abin da yake faɗin cewa gyaran fuskar haraji na Najeriya babu gudu ba jaraba. To mu ma muna nan muna faɗin wallahi babu gudu ba jaraba. Ai ta inda zaka san ma wannan zalunci ne, kuma zaluntan ba aka yi. Dan Allah da Annabi ya amfani demokuraɗiyya. Sojoji mana suke mulkin ƙasar nan ko aka zo aka hambarar da su, aka ce su ya su koma gefe, a bada freedom of speech, a bada freedom na zaɓe. Aka yi kakanninmu da iya makare cewa za a zo a yi demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya nan duk abin da shugabanni za su yi sai an yi shawarwari da ku, in kun ce ba ku so a bashi. Dan Allah da Annabi, tunda mun ce ba masu, dole ne sai kai, dole ne sai kai, dole ne sai ka kaka gaba wannan harajin da babu gaira babu dalili. Mun ce ba ma so, ba ma so, ana dole ne a ba ku. Duba waɗannan mutanen, an je ɗebo su akan titi a gurin barar da suke yi. Wai an ce Najeriya sai Tinubu, Abuja sai Mariya. Dan Allah, wa ya san Mariya? Ai dai mutum na ƙaramin minista ne, wai bai san shi ba? Tiwar ta ƙaramin minista ne, wai bai san shi ba? Amma tun da aka ɗauki Mariya aka yi ta Abuja a sai ƙaramin minista, kuna jin motsin ta ma? Da wurin waɗannan da babu su ne bambancin su a ƙasar mu. Duk girman jihar Kano, saboda tsabagiyar rigimar siyasa ta hana mun mallaki babban minista sai ƙaramin minista. An yi na housing, yanzu an zo an ƙara yin wancan. Babu da wani babban minista wanda zaka ce yana motsi kamar yadda ake jin suke, kamar yadda ake jin su Kyari, kamar yadda ake jin manya-manyan minista. Mu Kano zero, in banda chairman party da aka bamu da ƙasa. Babu wani propaganda da za a zo yaɗa mana. Wace Najeriya kuke cewa sai Tinubu? Wannan Najeriya da wannan halin namu da ake ciki, kullum ƙoƙari yake imposing din talauci. Policies din shi is very very bad. Wallahi mun zaɓi ƙasar mu sama da ni, wallahi sama da wani jam'iyya. Aiki na nake yi, I was paid. In fact, in the Air Force we have the highest payment, highest payment. Idan ka cire pilot, babu wanda ake ɗaukan kuɗi ake ba sama da regiment SF. Ko da primary ka shiga Air Force, so fa kai SF ne, wallahi sun matallahi ba za ka ɗau ƙasar naira 280,000 monthly ba. Amma haka muka ajiye ana biyan mu, muka zo muka shiga fagen siyasa. To duk wanda ya tunanin cewa wai za mu yi kara, wallahi ba za mu yi wannan karar ba, dan mun fi ƙaunar ƙasar nan. Babu inda ba mu yi aiki ba, sako da lungu. Har ciwo nake da shi a jikina. I lost so many things because of fighting insurgents. So sai fagen siyasa kawai na fatan baki a ce ba za mu zo mu faɗi ba. Wallahi za mu ci gaba da faɗi. Daman takunkumi ne, kuma Allah subhanahu wataala ya sa an cire shi officially. Wallahi a ƙasar nan aka tafi aka, wallahi ba za mu yi ta ba, ba za mu yi shi ba, dan babu wani alkhairi a zuwan shi. Kokari yake kawai da mai da Lagos super state. Ta yaya za ka fara? Daman arewa suka mai kara, shi kuma ya iya arewan kara. Me ku kara? Bai faci Lagos ɗin nan ba, da ƙyar ya sha a zaɓen gwamna ma. Bai ci Port Harcourt ba, bai ci Abuja ba, bai ci Kano ba, bai ci Kaduna, bai ci Katsina ba. Da manyan manyan state ɗin namu bai iya kawo su ba, barantana su Maiduguri, su Adamawa. Da haka yan arewa, wallahi ku tsaya mu gaya kan mu gaskiya. Wallahi a farkon tenure Tinubu yana gasa arewa, yana gana mana azaba. Na rantsi da Allah, idan aka yi second tenure sai mun zama inda ka san yan gudun hijira. Dan mutumin nan ba tausayi a policy din shi. Kawai abin da ya sa a gaba kawai shi ya za a yi taimaki ɓangaren shi. Shi yasa muka dinga advocate for good 2 years kar ai tsari mai kyau, ai tsari mai kyau, mutane suka ki su zo su. Da haka waɗanda muke wa kara, ku gaya musu, su Malam Nura ba da muna muku kara, ku gaya mashi policies din shi sun yi tsauri, mutane suna fama da yunwa da talauci da jahilci. Ku gaya mishi gaskiya. A first tenure din shi ga inda ta kasance. Yan arewa, mu tsaya mu gaya kan mu gaskiya. A first tenure din mutumin nan, ku duba ku ga abin da yi. Da a ce ya zo da policy mai kyau, duk da ba mu yi shi ba, gudunmuwa za mu bashi. Kuma from the first place, musamman da aka ringa ɗauko harkar local government na autonomy ɗin nan, Ministry of Livestock, Northwest Development Commission da sauran abubuwa wanda muke ganin cewa zai yi. Amma wallahi a dai yanzu mun gane mutumin nan san zuciya ne da shi. Kuma mun mai kara, duk da zan yi mashi babu irin zagi da cin mutunci da ba faɗa mana ba. Wasu gani suke kamar yanke talauci aka ba mu muke zuwa muke kara Tinubu. From the first place mun mai adalci.
Mun san Buhari ya bata ƙasa, PDP ta ɓata ƙasa, amma me ya kamata ya dinga yi? Ya dinga check and balance. Amma wallahi kullum policy din shi ƙara haɗuwa suke a shaddu a shaddu a shaddu. Dan Allah dan Annabi, da me zaka tallanta ɗan Najeriya sayan mai kusan ₦1,000? Inflation, tsadar rayuwa ta yi yawa, abu gaira babu dalili. Mun gode maka a ɓangaren insecurity, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode maka a local government autonomy, amma wallahi idan har aka za ta fi, babu wani abin da ya sako sai dai ƙarin sama. Da haka ashe kaga mun fi ƙaunar Najeriya akan ka, kuma sai mun faɗa ma gaskiya. Babu wanda muke tsoro, babu wanda muke shakka. Allah ke arziki, kuma Allah ke kwacewa, kuma Allah ke bayarwa. Abin da su Amina Allah ya za su samu. Da Allah wanda ya gina gidan nan yake da jarin da yake da shi, dan Allah dan Annabi, dawo da wayo na wani ko dabara ce sai na zo na zubar da mutunci na, na zo na jawo iyaye na zagi babu gaira babu dalili. Da haka Najeriya ce a gaban komai, kuma ya zama dole mu gaya muku wallahi, ko ku gyara ko ni addu'a Allah ya ka tsarin da zai hambar da ku kowa ya huta.